Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ba Jini Na Bace, wanda Hassana Abdulaziz Yakasai Maman Islam ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ba Jini Na Bace ya ƙunsa. Ba Jini Na Bace, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ke Maryam, na ji wata 'yar matashiyar budurwa tana kira cikin muryar raɗa. Da sauri na ga yarinyar da aka kira da Maryam ta waigo, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi ne abin da na faɗa lokacin da idanuwana suka yi arba da zankaɗaɗɗiya kuma matashiyar budurwar da aka kira da Maryam. Wani shegen murmushi ta saki ta ce, "Ba sai kin faɗa ba Halima, na san abin da ya sa kike wannan kiran, sai ka ce makauniya." A ɗan dame Halima ta ce, "Kin san halin wannan Bros ɗin naki fa, bai da mutunci. Yanzu sai ya ɓata mana shiri." Wani ɗan iskan kallo Maryam ta sakar wa Halima ta ce, "Ke ya dama. Ni kan ban ga wanda ya isa ya hana ni abin da na ga damar yi ba. Uwata da ubana ba su takura ni ba sai wani can daban. Kin ga malama. A je a ci gaba da shirya wajen, a yi yadda za mu fita kunyar abokanmu." Kai kawai Halima ta jinjina ba tare da ta ce komai ba, domin ta san halin Maryam da shegen taurin kai. Idan ta kafe akan abu, babu wanda ya isa ya juya ta sai Yaya Muhammad da ya ɗane ta ya shanye ta a taurin kai. Ga shi bala'in soja, da na ƙasansa suke masifar tsoronsa. Ga shi muskili ne shi na gaban kwatance. In ba ta ƙure ba zai yi wuya ka ji shi yana yawan magana. Hatta abokansa da abokan aikinsa sun saba da halinsa. Sau tari da ido yake ba su umarnin abin da za su yi kuma su aikata domin sun riga sun saba da halinsa. Ta juya kenan za ta gidan su Anwar, wani mate ɗinta ne yayansu yana ɗinki. To duk kayan da za ta buƙata shi ta ba mu ɗinkin su. Sai ga Nasir ya ƙaraso da gudu ya ce, "Adda Maryam, ki zo in ji Amina." Wata shegiyar harara ta galla masa ta ce, "Ka je ka ce ta zo ta ja ni, ba zan zo ba, in kuma za ta iya ta zo ta ja ni." Shi ma hararar ya maida mata don babu ragayya a tsakaninsu ko kaɗan ya ce, "Kada Allah ya sa ki zo ɗin, banza wacce bata san darajar na gaba da ita ba." Cikin ɓacin rai ta kansa ta ce, "Kai don uwarka ni kake zagi?" "An zage ki, ni uwata sa'ar wasan ki ce da zaki zauna kina aike na da wannan banzayen zantukan?" Kansa ta yi da nufin mamake shi, ya ɗibi sauri ta bi shi tana ci gaba da gaya masa baƙaƙen maganganu akan mahaifiyarsa. Shi kuma ko da wasa bai saurara mata ba. Duk zagin da ta masa sai ya maida mata martani, a cewar sa tunda ita Allah bai yo ta da ruwan mutunci ba, bai ga dalilin da zai sa ya ƙyale ta ba. Yana buɗe gate ya hango Bros, wani shu'umin murmushi ya saki. Sannan ya taƙarƙare ya zunduma wani uban ihu har sai da Bros ya taho. Kunnensa ya jiyo a firgice don jin wannan ihun. Ya yi zaton kunama ne ma ta ɗalle shi, ganin shi yana nufo shi yana ci gaba da kukansa. Wata uwar harara ya maka masa wacce ta sa nan take ya haɗiye kukan ya ƙaraso kusa da shi. Da ido yake tambayar shi abin da aka yi masa ya ce, "Ba Adda Maryam ba ce kawai don Amina ta ce na kira ta shine ta hau zagin mu ni da Ammin. Dan na ce ba dai Amina ba shine ta mare ni kuma ta biyo ni wai za ta je gaban uwar tawa ta taka min kai ta ga inda abin da ta isa ta yi." Kafin ya ce wani abu sai ga Maryam ɗin ta shigo a fusace, kuma har lokacin bata bar faɗar baƙaƙen maganganun da take faɗa wa Nasir ba. Abin da ya daɗa ɓata ran Bros kenan ya mata wani mugun kallo, wanda sam bata kula da shi ba sai da ta shigo tsakiyar gidan. Ita ma haɗa rai ta yi ta bala'in ɗauke kai ta kamar bata san da zamansa a wajen ba. "Ke zo nan," ya faɗa cikin dakakkiyar muryar shi da babu alamun wasa a ciki. Haɗa rai ta yi tare da kuma galla masa harara sannan ta saki tsaki ta yi cikin gida. Abin da ya masifar ƙona masa rai kenan ya kama hannun Nasir suka nufe ta. Ai tana ganin ya nufo ta ta taka a guje ta yi ciki. Mamanta da Amma suna zaune a falon suna ɗan taɓa hirarsu da ke babu laifi ba su cika faɗa da junansu ba saboda haƙurin Hajiya Amina da kuma tsantsar tarbiyyar da take wa abokiyar zamanta, Hajiya Lubabatu. Hakan ne ya sa ba a jin kansu, in dai ba Maryam aka taɓo wa Hajiya Luba ba, yanzu za ka ji ruwan masifarta da bala'i. Suna cikin hirar Maryam ta shigo da gudu ta shige bayan Mama. Cikin shagwaɓar da ya zame mata jiki ta ce, "Mama, kin gan shi ko zai dake ni?" "Wa kenan?" Mama ta tambaya tana duban hanya.
Ai tana ganin wanda ya shigo ta yi masifar haɗa rai, don a duniya idan da wanda ta yi wa masifaffiyar tsana, to Muhammad ne. Don ya riga da ya hana ta sakat, ya shige mata hanci da ƙudundune. Ta rasa yadda za ta fyato matsiyaci ta huta. Sosai ta yi masifar haɗa rai ta ce, don ubansa idan ya isa ya zo ya taɓa ki, tsabar masifa da jaraba abu a hana yarinya sakat. To wallahi ni na gaji, bari Alhajin ya dawo, dole ya yi mana tsakani da kai. Don ‘yata ba baiwa ba ce. Kafin ta kai ga dare jarabar da take, Muhammad ya shammace ta ya fusgo Maryam ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari, wanda ya sa nan take ta shiɗe numfashinta ya tafi yajin aikin wucin gadi. Kafin ta saki wata azababbiyar ƙara. Ƙarar ce ta ankarar da Mama ai har mayen ya damƙe ta. Sunan da ta saka masa kenan, don duk inda ta kai da bala'i matuƙar ya yi niyyar mata hukunci babu wanda ya isa ya hana shi. Sai Baffa wato mahaifinsu. Ranta ya masifar ɓaci, cikin baƙin ciki ta ce, matuƙar ka kuma dukan ta Allah ya isa ban yafe maka ba, shege mugu azzalumi. Ta Allah ba taka ba munafiki. Wallahi bari Alhaji ya dawo sai ya yi mana tsakani da kai tunda kai Allah ya yi ka da zuciyar kafirai. Duk zagi da munanan kalaman da take bin sa da shi bai saurare ta ba. Sai da ya tabbatar ya turara wa Maryam jikinta sannan ya wulla mata ita jikinta ya juya ya fice yana huci. Yayin da Mama ta ci gaba da zagi tana la'antarsa. Rungumo Maryam ta yi wacce take rusar kuka na fitar hankali domin ba ƙaramin dakuwa ta yi ba. Jikinta kuwa banda azaba babu abin da yake mata, abinka da farin mutum. Fatar nan ta yi jawur, ta yi ruɗu-ruɗu, suna haɗa ido da Nassar ta yi mata gwalo. Ta hayayyagar ta ce, wannan munafikar uwar taka ita ka yi wa gwalo don uwarka, shege mai kama da ɗiyan aljanu. Tana dire zagin Buras yana daɗa danno kai, daman a bakin ƙofa ya tsaya. Domin ya san da cewa dama ba za ta yi shiru ba, dole za ta faɗi wani abin. Tana ganin sa ta shige ɗaki da gudu. Ta datse ƙofar da ki don ta san ƙaramin aikinsa ne ya biyo ta har ɗakin ya casa kayarsa. Sai da ta ci kukanta ta gaji sannan ta miƙe ta shiga wanka. Fasa amsar ɗinkin da ta yi kenan. Bayan ta fito a wankan ta zauna ta ɗanɗasa kwalliyarta mai matuƙar kyau don dama Maryam mayyar kwalliya ce. Duk da tsantsar kyawun da Allah ya mata akwai ta da son kwalliya. A can ɓangaren Halima kuwa a ɗari-ɗari take komai domin ba ta da tabbacin fitowar Maryam tunda wannan mayen Buras ɗin nasu mai faɗan tsiya ya dawo. Sosai masu decoration ɗin suka ƙayata wajen sai ka ce wani bikin aure ba walima ba. Maryam kuwa duk da tsamin da jikinta ya mata saboda azabar dukan da ta sha bata fasa shirye-shiryenta ba, don ba ta tsoron Buras ko kaɗan. A cewar ta ai duka ne kawai. Guda zai daka kuma guda zai bari. Bata samu damar karɓo kayan ba sai wajen ƙarfe 4. Da sauri ta zo ta shirya cikin wani ɗan banzan Swiss mai azabar kyau da tsada. Ita da kanta ta san cewa babu ƙarya ta yi masifar kyau ba na wasa ba. Tana shirin fita suka yi kicibis da Mama tana shirin shigowa. Galalatai da baki tana kallon ta da irin kyawun da ta yi. Runguma maman ta ta ce, "Mama na, na shirya, na yi kyau kuwa?" Faɗa ma ai ɓata baki ne ‘yata, kyawun da kika yi ba zai faɗi ba. Fata na dai ki kula da kanki kin ji. Kar ki bari wani abin ya samar min ke, in hakan ya faru ba zan yafe ma kaina ba. Wani lallausan murmushi ta sakar mata tare da manna mata kiss a goshi ta ce, kar ki damu mamana. Insha Allahu babu abin da zai faru. Yauwa an saka min duk abubuwan da na ce a mitar. Komai ya kammala, ki je direba ke yake jira, kar ku ɓata lokaci. Haɗa rai ta yi ta yi kicin-kicin da fuska, take na ga hankalin maman ya tashi. Ta jawo ta jikinta ta ce, me kuma ya faru baby? Muna maganar mu lafiya yanzu kin canza. Cikin shagwaɓa ta ce, mama na fa ce miki da kaina yau zan ja, shi ne za ki ma direba magana, gaskiya ni dai ni da kaina zan je. Murmushi maman ta saki ta ce, yanzu ke da wannan shi ne za ki ɓata min ranki a banza. Gashi ta faɗa tana miƙa mata makullin ta amsa tare da kuma rungume ta. Ta sakar mata kiss a kumatu ta ce, ina ƙaunar ki mama na, sai na dawo. Ta faɗa tare da yin waje a guje. A ɗan farfajiyar gidan ta tarar da Ammi tana kiranta amma ko kallon banza ba ta ishe ta ba, ballantana na arziki. Tun kafin ta tada motar ta saki wani ɗan banzan hon, ai baba mai gadi yana jin haka ya taso a guje ya buɗe mata ƙofa, don ya san odar ta ya fita daban da na kowa a cikin gidan. Ammi na tsaye har ta fice sannan ta girgiza kai a ranta tana mata addu'ar sauka lafiya. Ba ɗan ƙaramin gudu Maryam take ba domin a cewar ta wai ta ɓata lokaci abokanta na can suna jiranta. Ga wani uban kiɗa da ta ƙure wanda zai sa sam ba za ka fuskanci ko gane abin da zai faɗa mata ba. Wannan ɗabi'ar ta ce sam Maryam ba ta da mutunci ko kaɗan.
Ba ta samu tarbiyyar ƙwarai daga maman tata ba. Ta nuna mata kuɗi su ne komai na rayuwa, don haka ta yi komai babu komai kuɗaɗen mahaifinta za su yi mata maganin duk wata damuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta isa wajen. Ta samu gu ta yi fakin sai da ta fara manna arnan gilas ɗin da ya dace da kwalliyar tata. Kafin ta zuro kyakkyawar farar ƙafar ta waje, a hankali take takawa. Yayin da zuciyarta ya falfala da gudu cikin wajen saboda kiɗan da take jiyowa a wajen da Maryam gwana ce wajen rawa. Ga ta mayyar rawar ce, biki ko bata san mai shi ba ta je sai ta taka. Tun daga sanda ta faka motar ya kafe wajen da ido har zuwa lokacin da ta fito cikin yauƙinta, da takunta mai tafiyar da hankalin 'yan maza, kai har ma da matan. Ba ƙaramin mummunar faɗuwa gabansa ya yi ba ganinta, ga shi babu damar shiga wajen domin lokacin shiga mitin ɗin da za su yi ya yi. Dole ya wuce, amma a ransa yana fatan har su gama ba ta bar wajen ba. Tunda ya ga wajen da ta shiga, ya san cewa wani bikin ne ta zo. Ita ko Maryam tana ganin ta shiga wajen har ta fara wata irin rawa da juyi. Karaf idanuwansa suka sauka a kanta. Take ta aro wata irin natsuwa ta ara wa kanta don tana masifar gudun abin da zai ɓarar da ajinta wajen masoyin nata, kuma abin ƙaunarta Muhsin. Abokanta na hango ta suka saki shewa da ihun murnar ganinta. Da sauri suka ƙaraso wajen, wasu na ɗaukar ta pics, yayin da wasu ke take mata baya har suka ƙarasa cikin wajen. Kujerar da aka tanada mata wacce ta kasance kusa da Muhsin ta zauna kamar wasu amarya da ango. Tunda ta shigo wajen a kan idanuwansa, har rawar da ta soma amma sam bai nuna ya ganta ba. Domin Maryam ba ƙaramar 'yar dizgi ba ce, shi ya sa yake masifar kama kansa a gabanta. Ba tare da ɓata lokaci ba aka fara gudanar da abin da ya tara su a wajen. Suka ci suka sha sannan ta rarraba kyaututtukan da ta tanada domin abokanta. Duk Halima ce ta kula da wannan, yayin da Maryam ta masifar kama kanta a gaban Muhsin. Sai da za a yanka kek ne ma ta ɗan dube shi ƙasa-ƙasa ta gaida shi. Murmushi ya sakar mata ba tare da ya amsa ba, ya tashi suka ƙarasa wajen. Wai ashe murnar zagayowar haihuwar Muhsin ake yi. Abin ya ƙayatar da shi yadda ya kamata. Yadda Maryam take 'yar bidiri, to shi har ya dame ta ya shanye. Bayan gama yanka kek ne aka buɗe musu filin rawa suka shiga suna wani irin taku mai ban sha'awa da burgewa. Juyowar da za ta yi kawai idanuwanta suka sauka a kansa yana tsaye sanye cikin kakinsa da yake masifar yi masa kyau, ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa. Ya kafe ta da fitinannen kallonsa. Take gabanta ya yi masifar faɗuwa. Hankalinta ya yi mugun tashi, ba don komai ba sai don gudun kar ya dizga ta a gaban saurayinta da abokanta. Musamman da ta kalli idanuwansa, ta ga sun yi wani irin rinewa saboda ɓacin rai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.